Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a yau duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasanni da aka murza gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Tunda mun ga yadda a gasar ta ajin Premier ta ƙasar Ingila ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta sake yin ɓarin maki a fafutukarta na neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, inda yanzu kam ya riga ya tabbata cewar ƙungiyar ta yi adabo da fafutukar neman lashe wannan gasa. Kazalika za mu ji bayanai dangane da karawar Manchester United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Burnley a filin wasanta na Old Trafford. Za mu dubi bayanai kan karawar Chelsea da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa. Bayan Chelsea ta yi kukan kura, ta samu ta warware ƙwallayen da aka zira mata a wannan wasa. Za mu dubi waɗannan jerin bayanai baki ɗaya tare da rahotanni da muke ɗauke da su daga sassa daban-daban filin wasa na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a shirin da take ita ma na tunkaran wasanta a ranar Litinin. Real Madrid shirin ta na tunkaran ƙungiyar ƙwallon ta Bayern Munich, tunda a nan kam tuni muka ga bayani na kai kawo tsakanin ɓangarorin guda biyu kan maganar jerin wato ɗan wasa da za su murza wannan wasa da kuma ba'asi da mai horo Thomas Tuchel ba da kan nagartar tawagar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a daidai wannan lokaci. Za mu dubi waɗannan bayanai insha Allahu da duka dai a cikin wannan tattaunawa idan ka kasance tare da ni. Ba tare da ɓata lokaci ba dai mu fantama cikin tattaunawar, amma kafin sannan ku tsaya mu mika saƙon roƙo na musamman zabi a daidai wannan lokaci gaskiya. Za mu mika ƙoƙon barin mu ga ɗaya daga cikin mutane da suke bibiyan wannan shafi, wato ɗan gwamna Abubakar ɗan gwamna, wanda ya kira ni daga jihar Sokoto. Ƙwarai kuwa da gaske Abubakar ɗan gwamna daga jihar Sokoto ya ce shi ɗan gwamnan Sokoto ne a inda ya gaya min. Ya ce matarsa a kullum suna samun takun saƙa tsakaninta da shi idan aka zo ga maganan kallon faifan bidiyo da wani abu da ya shafi maganan wannan shafi. To muna roƙon ki gaskiya, mai ɗakin Abubakar ɗan gwamna, muna mika saƙon roƙo na musamman a gare ki na ki ɗaga wannan bawan Allah kafa saboda ya ci gaba da bibiyan bayani a wannan shafi ko shakka babu. Ƙwarai ko da gaske shine kawai abin da za mu gaya miki a daidai wannan lokaci. Ki bar shi ci gaba da bibiyan bayanai, hasali ma idan kin gane bayanan suna faranta masa to ki ka masa faifan bidiyon ke da kanki ki ce masa ya kalla. Dan gwanda abin a idonki akan kuma ayi a bayan idonki. Eh, ƙwarai ko da gaske a yi shi dai akan idonki ya zama da cewa kina sanar da duk abin da yake zuwa yake dawowa. Kin ga asirin ki a rufe, hankalin ki a kwance. Yawa bin ɗakin Abubakar ɗan gwamna, muna miƙa saƙon abin da muke buƙata a daidai wannan lokaci a gare ki na ki taimaka ki bar wannan bawan Allah ya ci gaba da bibiyan bayanai a wannan shafi ko shakka babu. Mu tsallake waɗannan bayanai baki ɗaya mu dangana cikin wannan tattauna a daidai wannan gabar. Na san mutane da dama masu ɗakin su gaskiya muna takura musu dangane da maganar kallon faifan bidiyo da sauransu, amma ya aka yi haka dai za mu ci gaba da baku haƙuri, muna cewa ku bar su su kalla. Kawai shine abin da za mu iya faɗi, ku bar su kawai su ci gaba da kallo shikenan. In kun gano masu yana sa su farin ciki, ku dinga saka muku da kansu, ku dinga saka musu da kanku, ku ce musu su kalla. Ku bar su Buhari lawan su da ba su da kowa su ci gaba da gararan ba a gari kawai. Mu shiga cikin wannan tattauna gabaki ɗaya daidai wannan gabar daga sansanin Manchester United. Dole za mu faro wannan tattauna ko shakka babu. Tunda tun kafin a je ko ina, Gambo Umar ya kira ni a waya ma ni ina bacci ina ka. Ya tura min sako duk ina bacci, ni na tashi na gani ne duka. Bayan an tashi a wasan su kuma ka san an buga wasan Manchester United. Ka bar ni kawai ina saka 'yan Manchester United a gaba. Muna nan muna fafatawa da su, Gambo Umar ma ya kira ni, ni ban sani ba. Sai can daga baya na zo ɗauki wani ga miss call da yawa, na ce kai waɗannan miss call sun fi ƙarfi in kira su ai, billahi lazi sun fi ƙarfi, amma dai bari mu gani. Eh, zuwa gobe zan iya kiran duk wanda dai Allah ya zan kira shi insha Allah. Amma dai kan Umar dole mu fara daga ƙungiyar ƙasa Manchester United. Tun da na ga group ɗinku na WhatsApp har da Idi Rooney ana cewa har yanzu fafutukar neman shiga gasar cin kofin zakaru yana nan. A'a, ta faru ta ƙare yanzu kam. Me ƙwarai ku da gaske sai dai a tara kakan wasa mai zuwa kawai. A hakan ma don Aston Villa ta kwafsa ta janjaras ne ma da ta da tuni ya tabbata cewa sun ma tsere ne gabaki ɗaya, amma duk da haka ne abin da suke buƙata ya samu dan yanzu sun cire Manchester United a lissafin jerin kungiyoyi da ke neman tikitin shiga gasar cin kofin zakaru kakan wasa mai zuwa. Yanzu ku dage ne ku nemi gurbin dangana gasar cin kofin Europa, shine abin da ya dace da ku gaskiya. Kwarai ku da gaske. A sansanin Manchester United an buga ƙwallo a karawa da Burnley. Wasa ya kayatar 100% na ga maka. Amma sai dai abin da bai kayatar wa buga bayan Manchester United ba shine ɓare-ɓaren damammaki da 'yan wasan ta na gaba suka yi. Kai mala, Bruno Fernandes ya iya ƙwallo har yanzu ba. Bruno Fernandes yana nan kawai rashin tasirin 'yan wasan Manchester United ne da rashin nuna iyawarsu tare da ingancinsa a tsakiyar fili shine sa ake manta da abin da Bruno Fernandes ya yi. Amma Bruno ana maganin wai taka rawa ne wajen haɗa damammaki wa abokan taka wasansa. Kamanta Bruno jan wuya ne. Billahi lazi Bruno jan wuya ne. Dan a wannan wasan kaɗai Ya haɗa damammakin zura ƙwallo wa 'yan wasan Manchester United har guda tara. Kuma a cikin wannan taron huɗu daga ciki sun kasance manya-manyan damammaki da ya bawa 'yan wasan gaba. Amma abin da zai baka mamaki shine ko ɗaya daga ciki ba a zira ba a wannan karawa da Manchester United ta yi. A ƙarshe kuma sai Onana kawai je tsiyarsa an gama kashi ya ɗauka dambe ake yi ne ko kuma boxing ne, kawai ya je ɗirki wani gama a cikin akwatin yadi na 18. Kawai aka ba da bugun da kasi mai tsaron gida. A karawa da Wolves Onana ya irin wannan aiki, amma nan kam ya tsira, amma wannan karan kan ko shakka babu mun san ba zai tsira ba. Saboda a wannan wasa ma gaba ɗaya Andre Onana ya taka rawar gani sosai sosai sosai. Ya ture ƙwallaye har kusan guda huɗu da ya kamata a ce sun shiga ragansa. Karawa da Bolli ba. Bolli dai Bolli da kake ji, Bolli wanda suke mataki na 19 a teburin Premier, su ne suka shiga filin wasa na Old Trafford suka shuka wannan tsiya. Yawa su suka yi duka wannan abun ga maka. To bayani kan Manchester United a wannan wasa da zan gama shine kawai zaka ga damammaki ne da bila adadin da suka yi barin su kawai shine Alejandro ga hakan ma Rashford ba wani buga wasanni ke ba. Alejandro Garnacho ya yi barin nasa, Rasmus Højlund ya yi nasa, shi ma Anthony ya zo ya nasa, amma a ƙarshe ya zura ƙwallo guda ɗaya wanda bata ma tsira wa Manchester United ɗin da abin da take buƙata ba a wannan wasa. Ina gama akwai damuwa idan har 'yan wasan gaba ba za su zira ƙwallo ba a wasanni gaskiya. Kuma a ce kuna da ɗan wasan tsakiya a bayan ku irin Bruno Fernandes wanda yake taka irin rawar da yake taka yake haɗa damammaki, abin zai dame ka a ce ba a amfani da waɗannan damammaki ko shakka babu. Abin da ya gashi nan ne kawai ga yanda yake lamarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Amma fa abu da zan gaya ma guda ɗaya shine ko 'yan wasan baya na Manchester United suna da nasu laifin da shi ma Andre Onana. Amma kuma a wasanni guda shida da suka gabata na Manchester United wanda ya zama na cewar ta shiga matakin samun nasara, a wasanni biyar daga cikin wannan shida United an ba da bugun da kasi mai tsaron gida, ta bayar da kyautar bugun da kasi mai tsaron gida kai zance. Hudu daga cikinsu a matakin nasara United tana kan gaba a wannan wasa ta kuma ba da bugun da kasi mai tsaron gida daga huɗu daga cikin waɗannan wasanni shida da aka ba da bugun da kasi mai tsaron gida a biyar daga cikin wannan wasanni shida a wasanni da Manchester United ta murza. Wannan matsala ne ba, babban matsala ne. Kuma yana ɗaya daga cikin dalilan da suka sa United ta gagara samun wannan tikiti na kai bantanta na murza wasanni a gasar cin kofin zakaru a kakan wasa mai zuwa. Dole ne Ten Hag zai aiki kan irin wannan lamari, ƙarfin tunanin 'yan wasa, yanayin yadda za su taka wasa, shin wani mataki suka kasance a ciki. Dole ne Ten Hag sai ya jajirce wajen yin irin waɗannan abubuwa a kakan wasa mai zuwa. Don wannan kakar kam a iya cewar an riga an karkare ta. Sai dai wasan ƙarshe na gasar cin kofin FA kawai za mu yi dako. Amma dai kam wannan kakar a iya cewa saura ne kawai za a gara ta ne domin ganin yadda lamura za su kasance wa ƙungiyar ta Manchester United a daidai wannan lokaci. Erik ten Hag a irin wannan wasa baka isa ka ɗora masa laifi kan kuskuren da Andre Onana ya ba. Baka isa ka ɗora masa laifi kan ɓarin damammakin da 'yan wasan gaba na Manchester United suka yi ba. Da iyakacin abin da mai horoswa zai iya shine ya kai tawagar 'yan wasansa wajen taka rawan da suke zuwa gaban raga. Daga wannan gaban raga 'yan wasan da ke da shi za su iya yin abin da kai ma karan kanka ko shi karan kansa mai horoswan bai taɓa tsammani ba. To shi yasa baka isa ka ɗora wannan laifi akan mai horoswa Erik ten Hag ba, ko kai maganar kuskuren da Onana ya tafka aka samu wannan bugun da kai sai mai tsaron gida, duka baka isa ka ɗora Erik ten Hag wannan laifuka ba gaskiya. Amma yanayin ƙungiyar wasan da ta buga a karawa da Burnley, yanayin irin kurakurai da ta tafka da kuma yanayin yadda abubuwa suka kasance a wannan wasa shine laifin Erik ten Hag, wanda shi ma dole ɗauki nasa kasan kan wannan barin maki da kuma barin damammaki da suka a wannan kakar na samun kansu a gurbin da ya dace domin fafutukar neman samun wannan gurbi na huɗu a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. A wannan wasa United ta samu bugun da kasi mai tsaron gida ko shakka babu. Wannan ƙwallon da aka buga Anthony ya buga a hannun ɗan wasan baya bugun da kasi mai tsaron gida ne. An dai abin da aka yi a wannan wasa an wuce wajen. Amma bayan da za a yi a ce hannun ɗan wasa ya fita haka ba a ba da bugun da kasi mai tsaron gida ba. Dan ana tsammanin kowa ne ɓoye hannunsa a jikinsa, hannunka ya zama da cewa yana jikinka. Amma wannan ɗan wasan baya buɗe hannunsa kuma Anthony ya buga wannan ƙwallo ta taɓa hannun, bugun da kasi mai tsaron gida ne. Ban san me yasa mai alƙalin wasa bai duba na'urar VR ko na'urar VR ta kira shi je ga wannan laifi da afka a wannan wasa ba gaskiya. Na ji mamaki 100%, amma wannan bai kamata ya kasance cewa Manchester United ta yi gwagwarmaya a karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Burnley kamar yadda shugaban magoya bayan ƙungiyar IB ya gaya mun, wanda kuma na yarda da bayaninsa gaskiya 100% dangane da wannan lamari na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Abin da zai baka takaici shine ko bayan karkare wasan ta na ga cewa duk gasar ajin Premier Manchester United tana ɗaya daga cikin ƙungiyoyi wanda suka fi ƙayatar da magoya baya.
Ya ce suna taka rawan da ya dace, suna zura ƙwallaye, suna kuma ƙayatar da magoya baya, suna kuma ba da abin da ake buƙata. Amma shi da kansa kuma ya zo ya ce Manchester United ba ta da tawagar 'yan wasa wanda za su iya samun fafutukar neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila in ba su inganta abubuwa ba. Ya yi amai ya lashe. Kawai maganan banza ya faɗa, wasu ƙayatar mai kuke ƙayatarwa a 'yan hayaniya dai irin mu da 'yan adawa. 'Yan adawa ga mu muna jin daɗi kuka buga shirme dama, amma ba wani magoya baya kuke ƙayatarwa. Kuma da lamarin ta na nan dala da Annabi mu je Liverpool. Kaga tun ana wasan Liverpool ɗin nan, wannan Khalid dan Barcelona ku ga masa ya fita ido na shi ba. Ya sa ni a gaba kan maganar shayi kaza kaza ƙwaya mutuwa ta. Sarauniyar Liverpool kan ba abin da tace mun kan wannan wasan Liverpool, amma can jaras akai. Can jaras ko ba shi ke nufin ba zan sha shayi na ba gaskiya, dan baka gani na ne kawai, amma na riga na ji ko shayi na kuma ina nan ina kurɓa ana tafiya. Yawa rashin nasara ne ke tabbatar da cewar babu shayi, kuma Liverpool yanzu kam ta yi adabo da fafutukar neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila tsakanin da Allah. Dan irin wannan wasa da suka buga, kai a'udhu billahi, akwai matsala a sansanin Liverpool gaskiya, musamman ɓangaren zira ƙwallo a raga, musamman ɓangaren tsaron baya. Kusan tun makonni 2 ko 3 da suka gabata nake nanata maganar zira ƙwallo, nake nanata maganar tare baya, kuma kullum su ne abin da suke jawo Liverpool take kwafsa a wasanni, take barin maki a lokuta masu muhimmanci gaskiya. Yanzu kam hankalin kowa sai ya kwanta, musamman ma 'yan wasan Liverpool ɗin, 'yan wasan gaba da 'yan wasan baya. A wani mataki fa Salah ne da shi da mai horas da 'yan wasan Liverpool Jurgen Klopp suke tafka muhawara a bakin layi. An suna ƙoƙarin tafka muhawaran ana ta jani'i jaka aka zira ƙwallo na biyu wa Liverpool, aka warware ƙwallon da ta zira. To abubuwan dai ga su nan gaba ɗayan ga maka a rincaɓe sai a hankali kawai, ana nan ne dai ana fafatawa. Ba dai a cewa komai. Muhawara kawai ake tafkawa tsakanin alƙalin mai horas da 'yan wasan da 'yan wasan ƙungiyar. Shi ma Muhammad Salah abubuwa sun rincaɓe ya kai ga matakin yana tankawa Jurgen Klopp. Ka gane abin kawai ba sa tafiya ne yadda suka yi tsammani. Yanzu abubuwan kawai ka san dama ana samun nasara ne komai ke tafiya da kyau. Ko 'yan wasan da ba sa buga wasa in ana samun nasara ko magana ba za ka ji suna yi ba. Sai an zo ga matakin gwagwarmaya ne za ka gani abubuwan suna samun, kowa yana fitowa yana faɗan abin da yake damunsa. To wannan tawaga na Liverpool dai gaskiya ba a cewa komai yanzu kan sai dai Allah ya sauke. Dan 'yan wasan bayan ma na ga kamar rikicewa suke ana ƙara tafiya, su ma 'yan wasan gaban ƙarasa rikicewa kawai suke ana tafiya. Amma wasan ƙarshe da Jurgen Klopp ya ajiye Muhammad Salah tare da Darwin Nunez karawansu da Fulham, wannan wasan Liverpool ta zira ƙwallaye uku. A wannan karan ma ya ajiye 'yan wasan guda biyu ga ƙwallaye biyu sun fito. Ko dai ajiye Salah da Nunez ɗin shine mafita ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool a wannan matakin. Dan da ga wasu magoya baya ma na lissafin cewa yanzu kam lokaci yayi da Salah zai ɗauki jakansa ya adabu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ɗin ma baki ɗaya. Saboda me ana tafiya ne abubuwan suna ƙara rincaɓewa, shekarunsa suna ƙara ja. To Salah yanzu dole ne ya zauna ya nazari kan makomarsa, Liverpool dole ne ta zauna ta yi nazari kan ina ne za ta saka Muhammad Salah a daidai wannan lokaci idan ka dubi lissafin su yanda yake. Sai dai mu ce kawai za mu jira mu gani. Dan gaskiya wannan karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta West Ham United akwai matakin da aka shiga. Bayan wannan ƙwallo da ƙungiyar ta Liverpool ta zara na biyu a wannan wasa da Cody Gakpo ya buga wannan ƙwallo ta da kiɗan bayan ɗan wasan baya na wato West Ham ɗin ta shiga zare, a wannan matakin da ɗauka to shikenan yanzu Liverpool sun shiga matakin da za su kashe wannan wasan gaba ɗaya su samu nasara a cikin sa. Sai aka yi ta samun damammaki kuma duk ana barin su. Kai, ban san inda zan sa kaina kan maganar barin damammaki nan da Liverpool take ban na gama. Abin akwai takaici a ciki, akwai takaici sosai dangane da lamarin barin damammaki da kuma yanayin irin ƙwallaye da ake zira musu. Za dai mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Aiki ya rage ga Arne Slot mai shigowa mai horas da 'yan wasan Liverpool ɗin sabo, wanda ya tabbata cewa yarjejeniya ta riga ta kullu tsakanin Feyenoord da ƙungiyar ta wato Liverpool kan ɗaukan wannan mai horaswa. Za mu jira mu gani. Ni damuwa na ma duk ba nan ba, Darwin Nunez ya zai da shi. Su Salah suna iya tafiya su bar ƙungiyar, amma Nunez bayan wannan uban kuɗin da aka kashe shi ma a sallame shi kenan, zancen banza zancen wofi, ƙarya yake. Idan ba sai ya zauna sai ya zo ya ci ƙwallo bayan da iya kawai shi ne a maganan banza ma kenan. Kai a cikin ƙungiyar ta Liverpool bayan karkare wannan wasa, mai horas da 'yan wasan Liverpool dai ya ba da ba'asi kan tashin hankalin da suka samu tare da Mo Salah, bayan Salah ya ba da nasa shi ma a ƙoƙarin da yake na ficewa daga filin wasa na ƙungiyar ƙwallon gaba ta West Ham United. Salah da aka masa tambaya cewa ya kawai yayi yanzu idan yayi magana za a samu barin wuta. Abin da ya faɗa kenan, wuta za a samu barinsa daga sassa daban-daban idan har ya kuskura ya ci uffan kan wannan muhawara da suka tafka da Jurgen Klopp a bakin layi. Jurgen Klopp da aka tambaye shi ma cewa a wannan matakin babu abin da zai ce kan wannan abu da ya faru tsakaninsa da Muhammad Salah. Ya ce sun tattauna a ɗakin canja kaya, Sun riga sun shawo kan lamarin, kuma shi a nasa lissafin wannan magana dan wasa Muhammad Salah ya riga ya wuce, ya wuce kawai, a cewar mai horo Jurgen Klopp. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Mu dangana ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, amma kafin sannan mu shiga shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, inda shagon Ana Ruwa Herbal Medicine bayani guda ɗaya da suke ƙara jaddada maka cewar fa idan har kana fama da wata matsala na rashin lafiya kowace iri ne, ka je wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine. In Allah ya idan aka baka magungunan su masu nagarta tare da tasiri da kuma amfani, za su tallafa maka wajen ganin cewar ka murmure 100% insha Allah. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya kama ka maganin sa na Me and You, magani ne mai nagarta ga tasiri ga kuma amfani. Idan har kana buƙatar murmurewa kan rashin lafiya cikin ƙanƙanin lokaci insha Allahu, idan ka je wannan shago ka mallaki wannan magani, musamman idan kana fama da matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba ko cututtuka da mata suke fama da shi wajen yin al'ada, ko ciwon ido ko tari ko cututtuka da ake ɗauka wajen mu'amala da iyali, duka dai idan ka je wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine ka gaya musu ga damuwarka, ɗaya daga cikin waɗannan cututtuka, aka baka wannan magani na Me and You wanda yana magunguna fiye da jerin cututtuka ma da aka lissafo, kamar yadda mutane wanda suka yi amfani da wannan magani suka tabbatar, in Allah da zaka samu sauƙi 100% daga wannan magani da kuma wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine. Akwai maganin sa na Red Lion wanda magani ne na ƙarfin gaba ko shakka babu. Akwai ina kake a faɗin duniya zaka iya mallakar wannan magani, musamman idan kai namiji ne. Ka je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ka ce musu maganin ƙarfin gaba kake buƙata, a baka wannan maganin Red Lion. Tabbas ingancinsa da nagartarsa da kuma tasirinsa ba zai bari ka ji kunya ba, saboda zai baka abin da kake buƙata. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine kenan a daidai wannan lokaci da wannan magani nasa na Red Lion. Akwai maganin hawan jini a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine. In dai wai hawan jini kake fama da shi, ƙwarai kwa da gaske kana fama da matsalan hawan jini ne, abin ya ƙici ya ƙi cinyewa, ka je wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine ka ce musu hawan jini kake fama da shi. In aka baka maganin hawan jinin nan, in Allah yarda har godiya sai ka zo ka yi. Ga maganin kansa a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine. Kamar da ka sani, ana gwagwarmayar samun ma cutar maganin kansa a shago ko a asibiti ma gaba ɗaya. Amma a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin cikin sauƙi, 'yan salallan 'yan ƙalilan za su biya ma buƙatu. Idan ka je wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine ka mallaki wannan magani na kansa, ko kace ciwon ƙoda ne kake fama da shi, a baka maganin ciwon ƙoda, maganin su mai nagarta ga tasiri ga kuma amfani. Idan ka karɓi wannan magani na ciwon ƙoda, tabbas hakan zai taimaka ma 100% wajen ganin cewar ka murmure ka kuma taka rawar da ake buƙata a daidai wannan lokaci. Ga maganin ulcer a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine. In dai ulcer kake fama da shi, ka je wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine ka ce musu ga damuwarka, a baka wannan magani na ulcer. In kai amfani da shi, tabbas ko ni sai ka zo ka gode min saboda rawar da zai taka ma. 08025307274 da kuma 07033773112 su ne jerin lambobi da zaka lalubi shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ka ce musu ga damuwarka. In Allah yarda idan aka baka magunguna daga wannan shago, tabbas ba za ka yi nadama ba, za ka ji daɗin su. Cuta ne ta ƙi ta ƙi cinyewa, cutar asma ne kake fama da shi ko ƙyanda ne, kowane irin cuta ne, in dai wai sunansa cuta ne da yake jikin ɗan adam, in Allah yadda a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine za a baka magunguna masu nagarta wanda za su taimaka ma ka murmure daga wannan cuta. Kai mu tsallake waɗannan bayanai mu shiga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a daidai wannan gabar, wanda mun ga yacce ƙungiyar ta Chelsea ta shawo kan abubuwa ta kuma dawo bayan an zira mata ƙwallaye biyu a wannan wasa, ta kuma kwashi maki a wannan wasa ita ma, dan ta ɗauki maki guda ɗaya tilo bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa ta zira mata ƙwallaye biyu a wannan wasa. Hakan ya sa Chelsea ta ajiye fatanta na neman gurbin shiga ɗaya daga cikin gasannin nahiyar Turai a kakan wasa mai zuwa. Chelsea ta yi gwagwarmaya a makon da ya gabata ko shakka babu, dan mun san yadda Arsenal ta kama su ta musu biyar ɗin nan. Malam, a wannan wasan zaka kalli wasan ka ce kai, 'yan wasan Chelsea ba kanta, dan lamarin sai a hankali, babu wani yaki da suka fito suka yi, ba su nuna jajircewa ba ko wani tasiri ko kuma inganci na 'yan wasa da suke ɗauke da shi a wannan wasa. Amma abin da zai baka mamaki shine ko wannan tawaga na Arsenal na Chelsea da suka buga karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, su ne suka fito wannan wasa da Aston Villa mintuna 45 na farko. Yawa, dan Aston Villa ma dai kawai ta dan tare gida ne, ta tsaya ta bar ƙungiyar ta Chelsea ta riƙe ƙwallo, ta dan shafa ƙwallo, ta kuma haɗa damammaki, amma bayan wannan ba wani abu mai kyau da zaka gani tattare da ƙungiyar ta Chelsea a wannan mintuna 45 gaskiya. Duk da Nico Jackson ya zura ƙwallo ɗaya, Jackson fa Jackson ya zura ƙwallo, amma sai dai alƙalin VR ya masa tsiya saboda da aka bincika an gan shi a satan gida. Ƙwarai ko da gaske, da aka zana layi sai ga Nicolas Jackson ya shiga satan gida. Amma dai gaba ɗaya bayan hutun rabin lokaci tawagar 'yan wasan Chelsea sun fito sun nuna cewa tabbas akwai wannan yaƙi tattare da su da suka rasa a karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal.
Na daɗe ina goyon bayan Mauricio Pochettino, amma bari sanya alaman tambaya a kansa a wannan matakin gaskiya. A wasanni da Chelsea take murzawa, na kalli Chelsea sosai a wannan kakar kuma ina ci gaba da bibiyan wasanninsu. Dan wasa Badiashile ɗin nan ba wanda ya kashe shirme. Badiashile ɗin nan ina gaya maka ba ƙaramin ɗan shirme ba ne, ya ƙware a yin shirme amma kullum shi ake sakawa. Ni shine abin da ya dame ni. Disasi ma ya fi ƙoƙari dai da sauƙi gaskiya, amma Badiashile ɗin nan mallam in ka ji ana zero to Badiashile kenan, amma kullum sai ya buga, kullum sai ya buga, ni shine abin da kaga Disasi da ya shigo ai tare da shi aka tashi hankalin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa, wanda a ƙarshe har ƙwallo ya zira. Amma sai dai alƙalin VR tsaya mana. Wani abin da ya dame ni shine ta ina ma Disasi ya naushi har ya zama da cewa an cire wannan ƙwallo an kashe ta. Didi na kalli wannan faifan bidiyo ban kalli wani abin da ya gamsar da ni cewa Disasi ya tafka kuskuren da ya kamata a ce an kashe wannan ƙwallo ba gaskiya. Ko in ce Badiashile kai. Badiashile ne je naushin ai sai Disasi ya zira ƙwallo. Badiashile wannan ko da ke shi kasan ɗan shirme ne zai iya zuwa aikata abinsa. Zai aikata, amma dai gaba ɗaya gaskiya tawagar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ƙwarin gwiwa da kuma sabbin kalamai na musamman da mai horon Jurgen Klopp ya ba su a hutun rabin lokaci, hakan ya ba su ƙwarin gwiwa 100%. Saboda wannan ya ba su ƙwarin gwiwa suka fito aka yi fafutuka sosai sosai da su a mintuna 45 na biyu a wannan wasa. Da mai horaswan ya sauya abubuwa bayan hutun rabin lokaci, ai kaga Noni Madueke ya shigo an buga wasan da shi kuma ya fafutukan zira ƙwallo sosai saboda an ce masa ya dawo ganin raga ne ba ya je tsaye a kusa da layi ba. Abinda mai horaswa ya gaya masa kenan. Ya canja kuma ya kasance ɗan wasa mai hatsari bayan hutun rabin lokaci gaskiya. Kaga Kuno Galaga? Galagan nan ina gaya muku kar ku ce banar da shi. Kuskure ne sallaman ɗan wasa irin Galaga, Chelsea ba sa jin magana, amma ku rabu da shi ku gani. Ai kun ga abin da a wannan wasan. Ƙwallon farko shi ya kwato ta, ƙwallon na biyu ko ya zira ta da karan kansa saboda ransa ya ɓaci. Irin 'yan wasan da ake buƙata kenan. Ato, ku sallame shi ku gani, gashi Galaga ya taimake ku a lokacin da Cole Palmer gaskiya ya gwagwarmaya ko shakka babu a wannan karawa da ƙungiyar ta Chelsea ta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa. Kai mu tsallake Chelsea ko mu dangana wasanni da za a murza a gobe Lahadi, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal tana shirin tunkarar Tottenham wasan hamayya na birnin London. Arsenal ta san cewa wannan mataki fafutukar ta na neman lashe gasar ajin Premier yana kan wannan wasan, dan duk wani wasa da zai taho a gabanta wannan fafutuka nata yana kan wannan wasa. Amma Tottenham ta samu isasshen hutu fa na mako biyu. Tana nan cikin kwanciyar hankali, babu wani tashin hankali a gabanta ko gajiya ko kuma wani matsala. Abin da suka saka a gabansu kawai shine wannan karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, kuma sun samu isasshen lokaci sun yi atisaye domin shirin tunkarin wannan wasa. Son Heung-min ya kasance ɗaya daga cikin 'yan wasa da suke taka rawa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham a wannan wasan hamayya na birnin London. Dan yana da ƙwallaye 7 da kuma tallafi da ya bayar aka zira ƙwallaye 2 a wannan wasa. Har da biyu da ya zira a ragar ƙungiyar ta Arsenal a wasan farko da suka murza a filin wasa na Emirates a wannan kakar. To kaga lissafin dogo ne gaskiya ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Dole da san da irin waɗannan abubuwa. Amma abin da zai taimaka mata a wannan wasa shine irin yanayin yadda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham za ta kasance idan ba ta da ƙwallo. Kaga aikin da Rice ɗin da yake yi idan yana karɓan ƙwallo a tsakiyar fili kamar yadda yake karɓa karawa da Chelsea, akwai damuwa wa Tottenham. Dan gaskiya sai sun jajirce. Ko Richarlison da ɗan wasa wato Pedro Porro da suka burbure ba su isa su dakatar da Rice daga shuka tsiya wannan wasa ba. Amma ka san wasan hamayya ne, kowane mai horaswa ya gyara shirinsa kuma ya san irin salon da zai tunkari wannan wasa, musamman ma a ce wasan hamayya na cikin gida ne irin wannan sosai a birni guda jerin ƙungiyoyin guda biyu suke. Arsenal ta kasance fa tabbas a wannan kakar a gasar ajin Premier duka babu wata ƙungiya da ta kai ta taka rawar gani a wajen gida gaskiya. Dan Arsenal a wannan kakar a wajen gida ta fi kowa ɗiban maki, tana da maki 36, ta fi kowa zira ƙwallaye, tana da ƙwallaye 39, kuma ita aka zira ƙwallaye mafi ƙaranci a wajen gida a wannan kakar ƙwallo 11. Gaba ɗaya ƙwallo 11 ne a ragan Arsenal a wajen gida a wannan kakar, wanda hakan ya saka su a mataki mai kyau na shirin tunkarin wannan wasa na hamayya, saboda sun san babu ƙofar tafka kuskure, kuma tun bayan gwagwarmaya da suka yi a karawa da Aston Villa da Bayern Munich daga nan sun farfaɗo gaskiya. Dan yanzu suna ganin gaban su 100% na gama. Sun doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Wolves, bayan nan sun zo sun kama wato mai sunan ta Chelsea sun casa ta a tsakiyar makon da ya gabata. To yanzu dai ga su ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham. Ba na so mai dogon sharhi kan wannan wasa saboda kar in gwada ma cewa akwai tashin hankali a wannan wasa, ya zama na cewa wasan ba a zo an samu irin tashin hankalin da ake tsammani ba.
Amma dai ina da tabbacin za a yi tashin hankali a wannan wasa. Wasan hamayya ne, ga kuma gasar ajin Premier kasance yana cikin tattaunawan wannan wasa. To dole ne fa jerin ƙungiyoyin guda biyu za su fito a yi fafutuka da su. Gashi ita ma Tottenham tana ganin watakila gurbin ta ne neman tikitin gasar cin kofin zakaru yana ƙasa yana dabo saboda Aston Villa. Duk da kuma gashi Aston Villa ta yi barin maki ita ma a wasan da ta murza da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. A gefe guda, bayan Arsenal ta gama wasanta da misalin ƙarfe 2, ƙarfe 4:30 Manchester City mai riƙe da kambun gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ita ma za ta ɗaure takalmi domin shiga fagen daga a karawan da za su yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nottingham Forest. In gama abu ɗaya, City za ta yi nasara wannan wasan. Forest ne ba. City za ta doke wannan wasan saboda sun san su ma za su yi duk mai yiwuwa ne kawai domin ganin cewa sun kasance a matakin da ya dace. In suka yi nasara za su tsere wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ne fa gaba ɗayan su. Yanzu City wasanni 18 kamar yadda na gaya maka suka fafata ba tare da an doke su ba. Tun watan Disamba rabon da a doke su a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ai kaga misali a karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brighton, inda suka kama Brighton suka yi mata dukan wa na kama, suka mata dukan sakwara ƙwarai ko da gaske har da wankan jego gaba ɗaya, 4-0, ai ba wasa ba ne. City dole ne ta mai da hankali 100% kan ayyukanta kamar yadda Pep Guardiola ya faɗa. Ni ma na fahimci wannan bayani kuma ina tare da shi, duk da cewar ƙungiyar ta Nottingham Forest gwagwarmaya take ita ma, wasa ɗaya kacal ta samu nasarar lashewa cikin wasannin ta 10, wanda hakan ya kasance ma har wani muhawara ake tafka dangane da na'urar VR, irin kurakurai da ta tafka a karawar ƙungiyar ta Nottingham Forest da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Sheffield United, wasan da suka murza a ƙarshen makon da ya gabata. Wannan ma ba sai mun tsaya mun ɓata lokaci muna ta wasu dogin jawabai na karawan City. City za ta doke Nottingham Forest da Allah. Za su doke su. Ba ma wani abu da zan gaya ma saɓanin wannan, nasara kawai City za ta yi. Irin su Foden, irin ƙwallon da suke buga nan gashi babu wani gajiya a kansu, kuma ga Erling Haaland ma ya dawo. Ko da shi a wannan wasa duk da ya kasance kamar shi ma yana ba su matsala a cikin togar, amma za su samu nasara a wannan wasa irin cikin kwanciyar hankalin nan ma za su taka wuyan Nottingham Forest su ci kawai. Kai a birnin Barcelona, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona dai an bayyana cewar yanzu kam ta sanya idanta ne akan cefano lamba 4 a Hausa, lamba 6 kuma a Turanci. Ai haka dama nake gaya muku. Lamba 4 ne da Hausa kamar yadda muke faɗa a gargajiya, lamba 6 a Turanci. Duk da mu muna lissafin 5 da 6 duka suna tsaron baya ne ta tsakiya. Amma lamba 6 a Turanci shine lamba 4 kamar yadda muke faɗa, wato defensive midfielder a Turanci. Hankalin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ya karkata kan wannan gurbi. Sunaye irin su Joshua Kimmich, ɗan wasa Ahmadu Onana na Everton, ga kuma Guido Rodriguez wanda ya shiga lissafin a daidai wannan lokaci. Guido Rodriguez dai an bayyana cewa ana ganin shi zai shiga cikin togar ƙungiyar ta Liverpool ta wato Barcelona ne a matsayin ɗan wasan da zai da a dinga aiki da shi daga benci. Amma ɗan wasa irin su Joshua Kimmich idan aka same su tabbas fara wasa za su yi. Dan Kimmich an bayyana cewa farashinsa ma ba tsada, ta euro miliyan 30 ne zuwa 35. Kuma contract sa zai kare a 2025. Yasa suke lissafin cefanar da shi kawai a zo a wuce wajen a daidai wannan lokaci. Kuma shi ma yana da aniyar dangana Barcelona a cewar rahotanni da suka fito, inda ita ma Barcelona take da aniyar cefanar da Frenkie de Jong domin ganin cewar ta buɗe wani gurbi a cikin togarta wa ɗaya daga cikin waɗannan 'yan wasa da take yunƙurin cefanowa. Bayani na gaskiya guda ɗaya shine ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG a gefe guda ita ma wasanta da ake tsammanin ɗin ta yi nasara ta lashe gasar cin kofin Liga, 3-3 suka tashi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Le Havre. Sai da ma 'yan wasan ta manya suka shigo daga benci suka cike ta wannan wasa. Amma mun fahimci cewa shirin ta gaba ɗaya ƙari ne akan fafutukar neman wato gasar cin kofin zakaru lashe shi gaba ɗaya, saboda a nan ne lissafin ta yake gaskiya a daidai wannan gabar. Allah ya kai mu ranar tsakiyar mako, Talata ko Laraba, mu ga wasan sa yadda zai kasance a gasar ta cin kofin zakaru a daidai wannan gabar. Mu tsallake waɗannan bayanai ko mu karkare ta ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, dan a nan gaskiya furcin Thomas Tuchel ne zai cinye mana lokaci sosai a daidai wannan lokaci. Duk da mun ga togar 'yan wasan ƙungiyar ta wato Real Madrid sun da atisaye a shirin da suke na tunkarin ƙungiyar ta Bayern Munich, Rodrigo an yi atisaye da shi, Jude Bellingham tare da Ferland Mendy duka sun kasance a cikakken atisayen ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a shirin da suke na tunkarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich. Ƙungiyar da a halin yanzu maki 4 kacal take buƙata domin ganin cewa ta lashe gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya duk da gwagwarmayar raunuka, inda ƙungiyar ta Real Madrid aka tabbatar da cewa ta samu raunuka daban-daban har guda 36 tare da wato gwagwarmaya na raunukan 'yan wasa tare da rashin lafiya da wasu 'yan wasa suka yi a cikin togarta. A gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya dai kamar da ka sani wannan kofi a zo gida.
Gashi duk da wannan raunuka daban-daban tana wasan kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin zakaru. Ta riga ta lashe kofi a wannan kakar inda ta doke Barcelona a gasar cin kofin gwani na gonaye na ƙasar Spaniya, Super Cup a turanci, inda rashin nasara biyu kacal Real Madrid ta a wannan kakar. Ni shine ma abin da ya fi ɗaure min kai, wannan rashin nasara biyu. Duk wannan uban wahalan da suka sha farkon kakan wasa, duk gwagwarmayar da aka ɗin, rashin nasara biyu kawai Madrid ta yi, abin yana ɗaure min kai gaskiya. Kwarai ko da gaske, wataƙila shi yasa sarauniyar Liverpool ta dage kan wannan magana na cewa tana son koma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Duk da na ga har yanzu ba a bani wani tabbacin cewa yarjejeniya ta kullu tsakanin ɓangarorin guda biyu ba, amma dai na san ana nan ana tattaunawa kan yadda lamura za su kasance. Ibrahim Dawakin Dakata na ga ko tsokar shi ma sarkin yaƙi ya dage, amma dai har yanzu babu wani ba'asi da ya tabbatar da cewa yarjejeniya ta kullu tsakanin Real Madrid da sarauniyar Liverpool domin ganin cewa ta sauya shiƙa. Ni ban san a ina ne ake sauya shiƙa ƙarshen kakan wasa ba ma, saboda Allah. Ni da kakan wasa ko da ke cin kofi za ta zo, kamar yadda suke faɗa, cin kofi za ta zo. Za mu jira mu gani. Eder Militao dai tuni ya tabbata cewar a cewar Carlo Ancelotti yana dab da dawowa matakin da suke bukatan ya kasance. Shi yasa aka ba shi dama ya murza mintuna 90 gaba ɗaya a karawan da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Sociedad a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Kwarai ko da gaske. Carlo Ancelotti bayan nan ya tabbatar da cewa ɗan wasa Arda Güler ba zai bar Real Madrid ba. Tab, benci zai kashe shi kuwa. Tab. Kaftin ɗin 'yan benci a cewar Sani Usman, ba ni na faɗa ba, kar ku zo nema na da sabon su suna tuhuma na. Yawa, kaftin ɗin 'yan benci in ji Sani Usman wanda ya tura data na musamman ya ce a yaba Arda Güler. Bayan sai da na gama yaba Arda Güler kafin ya turo datan ya ce a yi bayani kaza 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 kaza. Yawa, na riga na gama yaba masa dama. To aikin ka riga ya kammala kenan, na riga na biya ma buƙata saboda na gama jinjina masa duk bayanin da aka yi rabi da kwatansa jiya an kashe shi akan ɗan wasa Arda Güler a daidai wannan lokaci a wannan shafi. Ɗan wasan dai ko shakka babu kam da alama zai zauna a Real Madrid, amma idan ya zauna ni damuwa na shine wani gurbi zai taka. Endrick yana zuwa kakan wasa mai zuwa. Kylian Mbappe yana zuwa kakan wasa mai zuwa. Yanzu ma aka kare da su Vinicius da su Brahim Diaz da Rodrigo, ya aka kare da Joselu, balle kuma a ce waɗannan 'yan wasa guda biyu sun kara a cikin lissafin Carlo Ancelotti. Za dai mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Wannan tuni Carlo Ancelotti ya tabbatar da cewar ɗan wasa David Alaba tare da Thibaut Courtois za su bi tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid zuwa birnin Munich ta ƙasar Jamus domin ganin cewar sun goyi bayan tawagar ƙungiyar ta Real Madrid, sun kuma tallafa abokan wasansu na ganin Real Madrid ta kai bantanta a wannan wasa da za ta murza da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich ɗin a gasar cin kofin zakaru. Wannan bayani ne kani ga matakin furcin da Thomas Tuchel ne a shirin da suke na tunkarin wannan wasa. Idan da ni na zo ne wasu maganganun da Carlo Ancelotti wato Thomas Tuchel ne za ku karaɗe ko ina da ko ina ku ce ni dan Madrid ne. Amma ku kasa kunne ku saurari abin da Thomas Tuchel ya faɗa a shirin da suke na tunkarin wannan wasa. Thomas Tuchel ya tabbatar da cewa sun zauna tare da mutane masu sharhi kan wasanni a cikin togar ƙungiyar ta Bayern Munich. Sun kalli karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid wasanninsu daban-daban. Ya bayyana cewa a cikin waɗannan wasanni da suka kalla, yanayin yadda ƙungiyar take zira ƙwallo shine abin da yake bashi tsoro. Saboda mafi akasarin lokuta ba za ma ka taɓa tunanin za a ci ƙwallo a wannan mataki ba, sai dai kawai ƙwallo ta fito. Ya bayyana cewa wani lokaci ana ganin irin hatsarin da ke tafi amma ba ko da yaushe ba, saboda mafi akasarin lokuta ba a iya ganin wannan abu saboda nagarta tare da tasirin 'yan wasan Real Madrid a duk lokacin da suke murza wasa. Ya bayyana cewa matakin nagartan 'yan wasan Real Madrid ya ɗara na kowa, ƙwarai ko da gaske yana kan matakin fiye da duk inda ake tsammani a duniyar ƙwallo. Ya bayyana 'yan wasan Real Madrid ɗin nagartansu da kuma ingancinsu ya wuce matakin da duk ake tunani a duniyar ƙwallon gaba. Ya ce ɗaya in ka ɗebi 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid ɗaya bayan ɗaya ka dubi nagartansu da iyawansu da kuma yunƙuri da suke da shi na ganin cewa sun kai har da zira ƙwallo cikin ƙanƙanin lokaci sun tallafa ƙungiyar su ta zira ƙwallo, tabbas wannan abu ne wanda ya ɗara duk matakin da kowa a duniyar ƙwallo ke tunani a wannan matakin, kamar yadda Thomas Tuchel mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid ya faɗa. Inda ni na zo na zauna a wannan shafi nake muku gashi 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 kan Real Madrid, daga wanda za su je su ni dan Madrid ne, sai wanda zai koma gefe zage ni, sai wanda zai kira ni a waya ce min ƙarya nake. Amma gashi Thomas Tuchel wanda yake sun zauna tare da masu sharhi kan wasanni da Real Madrid ta murza da kuma shirin da suke na tunkarar abokan karawa. Dama ka san a nahiyar Turai akwai masu horaswa da ake da su mutane wanda su damuwar su kawai zauna su sharhi ne kan wasanni da abokan karawa suka murza, su fito da kurakuran da suka tafka domin ganin yadda kuma za ku yi amfani da wannan kurakurai ku ba su matsala. To waɗannan mutane sun zauna da su sun fito da wannan bayani, kuma shi ya bayyana inganci da kuma tasiri da nagartan 'yan wasan Real Madrid. In na zo na faɗa sai ya ce ƙarya ne yayi. Ai dan Madrid ne ni, 'yan Barcelona sun fi kaza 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 kaza, a 'yan Manchester City ko 'yan Wato Manchester United. To ka dai ji bayanin yanzu daga bakin shi Thomas Tuchel abin da ya faɗa. Za mu jira mu ga wasan sa yadda zai kasance. Ya tabbatar da cewa Serge Gnabry ya shirya tunkarin wannan wasa, zai buga wasan kuma zai zira ƙwallo kamar yadda shi mai horo sa Thomas Tuchel ya faɗa, inda Matthijs de Ligt ya bar filin wasa a shirin ƙungiyar ta wato Bayern Munich na tunkarar Real Madrid yana ɗan gishi a wasansa da suka murza a gasar Bundesliga, wanda an tambaye shi ya ce to shi ma dai ba shi da wata masaniya, sai ya jira ga gwaji da za a masa kafin ya tabbatar da shin menene matakin rauninsa kuma menene matsalar da ke fama da shi a daidai wannan gabar. Kai a daidai wannan lokacin ga ƙarshen wannan tattaunawa, kada ka manta za ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.